Na cikin wani gini da suka sanya nakiya don rushe shi, amma sai dai wani makamin roka da aka harbo ya tashi da su. Sama da mutum 200 ne suka halarci jana'izar ɗaya daga cikin sojojin a Jerusalem. Masu sharhi dai na cewar akwai yiwuwar samun ƙaruwar makoki kan mutuwar sojojin, kuma akwai yiwuwar hakan ka iya jefa sabuwar ayar tambaya kan ko akwai wani dalili na ci gaba da kai irin wannan hare-hare Gaza. Mr. Netanyahu dai ya bayyana abin da ya faru da ɗaya daga cikin manyan munanan ranaku da suka taɓa gani tun bayan da suka fara kai hari Gaza. Cikin sojojin Isra'ilan da suka mutu a ranar Litinin ɗin dai, har da wasu sojoji uku na runduna ta musamman na ƙasar. Netanyahu ya ce hukumar tsaron Isra'ila na bincike kan abin da ya faru.
צה"ל בודק בדיקה יסודית של האסון.
Hukumar tsaron Isra'ila dai na gudanar da zurfaffen bincike kan wannan bala'i, kuma dole mu ɗauki darasi da kuma ganin sojojinmu sun samu zaman lafiya. Muna tsakiyar yaƙi ne. A wannan yaƙin mun samu nasarori, ciki har da na yau ɗin nan inda muka kammala zagaye Khan Younis, amma dama komai an ce samu ne da rashi.
השגת הניצחון המוחלט.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da yaƙi a kusa da asibitin Nasser, wanda ɗaya ne daga cikin asibitoci da ke aiki a kudancin Gaza. Leo Katz, wanda shine shugaban ƙungiyar likitoci ta Doctors Without Borders, wanda kuma ya gana da abokan aikinsa da ke yankin Khan Yunus a wata ziyara da ya kai Gaza, ya yi ƙarin bayani.
They hear a lot of shooting and bombing.
Suna jin harbin bindigogi da bama-bamai da ake harbawa, kamar yadda yake faruwa a asibitin Shifa da ke arewaci. Suna matuƙar kai hare-hare a yankin domin abin da muke gani yana faruwa a yankin. Sojojin Isra'ila na yin ta'addanci da gayya ga ma'aikatan lafiya, wanda hakan ba abin amincewa ba ne. Dakarun Isra'ila dai sun ce dakarunsu sun kammala yi wa birnin Khan Yunus ƙawanya da ke kudancin Gaza, wanda aka mayar da hankali kansa sakamakon yadda ake gwabza yaƙi a yankin.
An gaida Khalifa Shehu Dokaji. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony zai ziyarci Najeriya yau ɗin nan a wani ɓangare na rangadin ƙasashe huɗu na yammacin Afirka da yake yi. Amurka dai na ƙara matsa ƙaimi wajen samun ƙarin ƙarfin faɗa a ji a nahiyar saboda yadda ƙasashen Rasha da China ke ci gaba da zawarcin ƙasashen nahiyar. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Ana sa ran da isowarsa nan Abuja, sakataren harkokin wajen na Amurka ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda za su tattauna kan matsalolin siyasar yankin yammacin Afirka. Haka ma tattaunawar tasu za ta taɓo batutuwan tsaro da kiwon lafiya da kuma sauyin yanayi. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya sanar da cewa manufar ziyarar ta Mr. Blinken ita ce fito da irin ci gaban da ake samu a dangantakar Amurka da ƙasashen Afirka bayan taron kolin da aka yi tsakanin Amurkar da kuma shugabannin Afirka a shekara ta 2022. Kafin isowar babban jami'in diflomasiyyar na Amurka zuwa nan Najeriya dai, ya ziyarci ƙasashen Cape Verde da kuma Cote d'Ivoire, kuma zai bar nan Najeriya zuwa Angola gobe Laraba domin ci gaba da wannan rangadin. Shugaban Amurkar Joe Biden, wanda ke fuskantar babban ƙalubale a ƙoƙarin da yake na neman wa'adin mulki na biyu, ya yi wasu alƙawuran da kawo yanzu ba a cika ba yayin ziyarar da ya kawo nahiyar ta Afirka a bara. Kuma watakila wannan rangadin na Mr. Blinken wani ɓangare ne na cika waɗannan alƙawuran. Ziyarar tasa zuwa Abuja dai na zuwa ne a daidai lokacin da babban birnin Najeriya ke fuskantar matsalar taɓarɓarewar tsaro, musamman garkuwa da mutane. Ko da yake mahukunta sun ce an ɗauki ƙwararan matakan shawo kan matsalar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun ziyarar Antony Blinken a Afirka sai kuma nasa dokar ta ɓaci a jihar Plateau, inda aka sanya dokar hana fita ta tsawon sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Plateau a arewa ta tsakiyar Najeriya. Gwamnan jihar Caleb Mutfwang ne ayyana dokar bayan barkewar wani sabon rikici a safiyar yau Talata. Plateau dai jiha ce da ta yi ƙaurin suna wajen rikice-rikice masu alaƙa da ƙabilanci da addini da kuma hare-haren 'yan fashin daji, inda ko a watan jiya wasu hare-hare suka yi sanadin mutuwar mutane fiye da 100. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Da safiyar yau ne aka wayi gari da fuskantar tashin hankali a yankin karamar hukumar ta Mangu. Gwamna Mutfwang ya bayyana damuwar cewa Wasu mutane har yanzu sun dukufa wajen haddasa rikici a jihar duk da ƙoƙarin gwamnatoci na kawo ƙarshen ayyukan waɗanda ya kira 'yan ta'adda. Cikin wata sanarwa da ya fitar, gwamnan ya ce ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓar hukumomin tsaro, sannan kuma ɗauki matakin ne saboda dalilai na taɓarɓarewar tsaro a yankin. Kuma matakin zai fara aiki ne nan take, kamar yadda Ken Berry, daraktan yaɗa labarai da harkokin al'umma na jihar, ya shaida mini ta wayar tarho.
Da safe yau aka kai hari a wasu ɓangare, so mun gan abin da ya kamata a yi shine kada wannan abun ya shiga wurare da dama. Shi yasa muka sa doka ta baci don a samu yanda za a samu nasara ga abin da ya faru.
Kamar su wane ne suka kai harin wuraren?
Ba zan iya gaya maki ga wayanda suka kai hari ba.
Ko an samu asarar rayuka?
Babu zance kamar haka yanzu a yanda nake ban samu a cikakken labari ko akwai rashin rayuka ko kuma ba. Amma mun gane da cewa idan ba mu sa dokan nan ba, to abun ba zai yi kyau yadda ya kamata ba.
Da aka kai harin an yi kone-kone ko wasu sun samu raunuka?
A ƙauyuka akwai kone-kone kamar haka. So mun duba da cewa in mun bar abun kowa yana tafiya, za a iya samu matsala sosai.
Shin wannan yana da nasaba da abin da ya faru na tarzoma da aka samu a majalisar dokokin jihar?
To, ba zan iya ce gashi ba.
Zuwa yaushe dokar za a ɗage ta?
Zuwa duk ranar da ina samu yadda an samu kai mutane a wurin, za a ɗaga ta.
Kazalika sanarwar ta ce mutanen da ke aiki na musamman kamar jami'an lafiya da 'yan jarida da jami'an tsaro da dai makamantansu ne kaɗai aka sahalewa zirga-zirga a karamar hukumar Mangu. An kuma buƙaci dukkan mazauna karamar hukumar su kiyaye da dokokin da aka shimfiɗa tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kan da ya dace, musamman wajen bayar da bayanai domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. A ɓangare guda kuma, yayin da aka sanya dokar hana fita a karamar hukumar ta Mangu, a Jos babban birnin jihar kuwa, 'yan sanda ne suka harba wa 'yan majalisar dokokin jihar da kotu ta kora su 16 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP hayaƙi mai sa hawaye bayan da suka yi yunƙurin komawa da zaman majalisar. 'Yan sanda da sauran jami'an tsaro sun mamaye harabar majalisar fadar gwamnati inda majalisar take tare da hana 'yan majalisar shiga, sai dai 'yan majalisar sun ce ba za su bar wajen ba. Tsofaffin 'yan majalisar ƙarƙashin jam'iyyar PDP da kotun ɗaukaka ƙara ta kora a watan Nuwamba sun yanke shawarar komawa zauren ne domin ci gaba da gudanar da zama bayan hukuncin kotun koli da ya tabbatar da gwamna Mutfwang a matsayin gwamnan jihar. Aisha Sharif Babba, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ginda sharuɗan da ake buƙatar kowane ɗalibi ya cika kafin cin gajiyar shirin nan na ba da tallafin karatu da ta ɓullo da shi. Ta ce za a riƙa amfani da harajin ilimi ƙarƙashin hukumar tara haraji ta ƙasar a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin samar da kuɗaɗen gudanar da shirin. Gwamnatin dai ta ce an tsara shirin ta yadda babu wanda zai iya shigo da son rai a cikinsa. Ga rahoton Imam Sale.
A cewar babban sakataren shirin ba da tallafin karatun na Najeriya, Dr. Akintunde Sawyerr, duk ɗalibin da ke son samun tallafin karatun zai nema ne ta hanyar cike fom a manhajar shirin ko a shafinsa na intanet. Kana bayanan da ake buƙata daga kowane ɗalibi sun haɗa da lambar jarabawarsa ta JAMB, da takardar haihuwa da shaidar zama ɗan ƙasa da kuma lambarsa ta BVN.
It will also have their matric number or admission number so that we can firmly establish.
Haka kuma za mu buƙaci lambar shaidar samun guraben karatunsu ta yadda za mu iya tabbatar da makarantar da suke son shiga. Domin wani abu mai muhimmanci game da wannan shiri shine idan aka tabbatar, za a aika wa makarantun dukan kuɗin da ake buƙata ne kai tsaye.
Will be transferred directly to the institution.
To ko su wane ne za su iya cin gajiyar wannan shiri? Ga Dr. Sawyerr, shugaban shirin ba da tallafin karatun na Najeriya.
Every Nigerian is able to apply.
Kowane ɗan Najeriya na da damar neman wannan tallafi, amma dai za mu so mu fi mayar da hankali akan waɗanda suka fi tsananin buƙatar sa da farko. Amma dai koma yaya ne, ilimi abu ne da kowane ɗan ƙasa ke da 'yancin ya samu.
Everybody should have a right to.
Tuni dai masana ilimi a Najeriya kamar Dr. Aliyu Tilde suka fara kira ga gwamnatin ƙasar ta tabbatar da ganin an gudanar da shirin ba tare da cuwa-cuwa ba.
Dole gwamnati ta mai da hankali wajen aiwatar da shirin, kada a zo a yi irin abin da aka gani a ma'aikatar jin kai shekara da shekaru. Idan gwamnati za ta ba da wani tallafi, walau na karatu, walau na abincin yara, walau wani abu haka, to wallahi sai ka samu akasarin kuɗin daga baya-bayan nan baya zuwa ga ɗaliban sosai kamar yadda ya kamata.
Ɗaya daga cikin hanyoyin samun kuɗin da za a riƙa amfani da su wajen aiwatar da shirin ba da tallafin karatun dai ita ce harajin nan na ilimi da za a riƙa amfani da shi da haɗin gwiwar hukumar tara haraji ta Najeriya. Wani abu da a cewar shugaban hukumar Dr. Zacch Adedeji, an yi da zimmar ganin masu biyan harajin na cin moriyar kuɗaɗensu.
This is a way of being accountable to the taxpayer.
Wannan wata hanya ce da masu biyan haraji za su san yadda ake amfani da kuɗaɗensu. Domin babban dalilin karɓar harajin ilimi shine ganin an farfaɗo da kuma inganta ilimi. A ƙoƙarin cika wannan ne, wannan hanya ta zama ɗaya daga cikin hanyoyi da za a ringa amfani da su wajen aiwatar da wannan shiri.
And execute this program.
A Najeriya dai akwai ɗalibai da dama da ke barin karatu sakamakon tsadar kuɗin makaranta. Duk kuwa da kyakkyawan fatan su na samun ilimi mai zurfi don cika wani muhimmin buri na rayuwa. Da yawa daga cikinsu kan faɗa shaye-shaye da ayyukan asha da ke zaman wata barazana ga al'umma baki ɗaya. Da haka mutane da dama na ganin cewa idan aka aiwatar da shirin na ba da tallafin karatu yadda ya kamata, zai taimaka matuƙa gaya.